Ƙungiyar nan ta uwar gidan shugaban ƙasar Nijar mai suna Fondation Nour, tare da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu irin su Kirinoma, sun ba da tallafin wasu magunguna domin kula da lafiyar yaran nan 'yan makaranta na AFN da ibtila'in gobara ya rutsa da su a birnin Maradi. Maganin da aka baiwa hukumomin babbar asibitin gwaji ta Maradi, cewa da Hopital de Reference, inda a nan ne yaran yanzu haka suke jinya, bisa jagorancin gwamnan jihar Maradi, Injiniya Abubakar Shaibu, da sauran magabata da suke dafa masa baya. Bayan hukumomi na jiha sun ziyarci sauran yaran da Allah ya yi ma tsawon kwana bayan wannan ibtila'in gobara da ke jinya a nan cikin babbar asibitin gwaji ta Maradi, kuma an gabatar da waɗannan magunguna ga manema labarai domin duniya ta tabbatar da wannan abin alkhairi da ya samu. Daga bisani mun samu firantawa da wakiliyar gidauniyar uwar gidan shugaban ƙasa, Madama Hadiza Bazoum, da ke birnin Maradi. Ga Madama Awaisu Hajiya Mariya da ƙarin bayani.
Son Excellence Hajiya Hadiza Madam Bazoum ta kawo ma likitan reference tallahi bisa ga yaran da suka ƙone a nan ga AFN, Ecole AFN. Su ne aka yo référé nan ga hopital de reference. Su ma suna nasu ƙoƙari. To, ita ma yanzu sai ta kawo tallahi bisa a gyara musu fata, bisa mikin nan da gare su. Shine ta kawo magani, aka kawo magani da chirurgie aka kama ma 'yan hopital de reference, bien que su ma suna nasu ƙoƙari sahe da maraice. Wannan tallahi mun ji daɗin shi da Première Dame ta kawo a lokacin da kuma ana buƙatar shi. Allah saka mata da hairan, Allah saka mata fondation ɗinta. Muna matuƙar godiya, muna godewa.
A gefe guda kuma, da yake nasu tsokaci albarkacin wannan taron na gabatar da magungunan, gwamnan jiha ya yi jinjina sosai tare da godiya ga Fondation Nour da sauran ƙungiyoyin da suka ba da wannan tallafi kamar haka.
To, aikin da aka yi ma yara na, abin da zani cewa dai gaskiya na ga yara deja su kan kansu da uwayen suna ta murna domin abin ya fara canzawa. Wanga aiki da aka yi musu, muna tsammani za su samu lafiya. Shine muka zo muka godiyan mu ta Président de la République, Son Excellence Mohamed Bazoum, ta Premier Ministre, ta gouvernement gaba ɗaya, bisa ga ƙoƙarin da wagga Fondation Nour da ONG Q da ONG Noma suke yi. Kuma ba zan manta ba da ƙoƙarin da ita hospital kanta ke yi da directeur ɗinta. Su ne musu aiki cikin tsafta, cikin natsuwa da komi. Yaran sun wurguje, da ganin su mutum shi da kanshi ya san abin ya canza. To, sai mu ce Allah ya saka musu da alheri, mu ne musu godiya, kuma muna ci gaba da goya musu baya bakin gwargwadon abin da muka yi.
Yanzu dai fata da guri guda ne daga iyayen yaran da ke ta ƙara yin godiya ga gwamnati da masu hannu da shuni da sauran al'umma na irin ƙoƙarin da suka yi akan yaran nasu, na Allah ya tayar da kafaɗunsu su koma cikin iyalansu, tare da ma wata rana komawa ga karatunsu kamar sauran yara 'yan uwansu. Rahoton kenan, Mamman Sani Abdu, Talabijin Hausa Bakwai, daga birnin Maradi, Jamhuriyar Nijar.